Idan wayan ya tsinke kuma, duk wani abu da yake da alaƙa da ABS ba zai aiki ba. Za ka ga indicator ya nuna maka a dashboard cewa ABS baya aiki. Idan ka ji ana cewa ABS module ko ABS machine, wannan shine ABS module ko kuma in ce ABS machine. Wannan abin da kuke gani yana da alaƙa da abubuwa daban-daban a cikin mota, waɗanda idan aka faɗa maka wasu ma za ka yi mamaki. Wannan abin yana da alaƙa da gearbox na mota, yana da alaƙa da steering na mota, yana da alaƙa da central lock na mota, yana da alaƙa da tayan mota. A wasu motocin na zamani ma yana da alaƙa da abubuwa daban-daban, wanda idan ABS, idan wannan abun bai yi aiki da kyau ba, motan ba za ta yi aiki da kyau ba akan abin da ya danganci ƙafafuwa ko birki ko wani system na birki, ko irin motocin da suke amfani da radar wadda take hango abin da ke gaban mota, wadda ke amfani da system ɗin da idan kai kusa da abu, in baka taka birki ba, za ta iya kama birki da ita. Duka suna da alaƙa da wannan. Haka suna da alaƙa da tafiyan mota gaba ɗaya. Idan wannan abun ya samu matsala, lokacin da ka zo za ka taka birki a motanka, ka taka za ka ji ya yi ko ya turo ƙafanka sama. Ka tana taka birki, shi kuma yana turo da ƙafanka baya. Idan ya samu matsala kuma, idan motar da take da electric steering ne, steering ba zai aiki da kyau ba. Haka akwai motocin da ma har AC su baya yin aiki idan ABS baya da kyau. ABS na da abubuwa da dama da yake a cikin mota wanda mutane ya kamata su sani, sannan su bada muhimmanci a kan shi. Na farko, babban aikin ABS a jikin mota shine hana birki riƙewa. Idan kana cikin tafiya, yayin da ka taka birki, kada ƙafafuwa su kulle gaba ɗaya. Shi yasa ake kiran shi da ABS da Turanci. Abin da yake nufi shine anti-lock brake system. Abin da ake nufi shine yana hana ƙafafuwa su kame gaba ɗaya a yayin da aka taka birki. Idan motar da ke da ABS da wanda bata da ABS suka taka birki, za a ga yanayin tsayuwarsu zai zama daban ne. Ita wadda bata da ABS, za ga ƙafafuwan sun cije. Ita kuma wadda take da ABS, za ga kafin ta tsaya, za ga kafan yana kamawa yadda ya kamata, ba za ga ƙafafuwan sun riƙe gaba ɗaya ba. Idan kuma ka ga motar da take da ABS ƙafafuwan ta sun riƙe gaba ɗaya, to ABS ɗin ya samu matsala. ABS yana lalacewa. Babban abin da yake kawo lalacewan ABS shine mafi yawancin lokaci wurin gyaran kafa. ABS na da sensor da yake control ɗin shi a jikin kafa, a jikin kowanne kafa a mota. Idan ya kasance mutum ya je gyaran kafa, wani lokaci an manta an sauke kafan ba tare da an cire wayan ABS ba, ko kuma an kwance, ana kwancewa aka sauke kafan, yana sa wayan ABS ya tsinke. Idan wayan ya tsinke kuma, duk wani abu da yake da alaƙa da ABS ba zai aiki ba. Za ka ga indicator ya nuna maka a dashboard cewa ABS baya aiki. Daga wannan lokacin duk wani function da yake da alaƙa da ABS, irin wanda na yi bayani, irin su steering, selection na giya na mota, AC a wasu motocin, wata motocin masu speedometer, da dai wasu abubuwa da yawa da ba lallai iya lissafo su a nan wurin ba, da suke da alaƙa da ABS, duka ba za su yi aiki ba saboda tsinkewan waya guda ɗaya a jikin kafa. Yana da kyau 'yan uwanmu kanikawa su lura a duk lokacin da za ka yi aikin kafa a mota, ka ba da muhimmanci akan wannan wayan, saboda ita kaɗai za ta iya jawo matsala na dubbannin ɗaruruwan kuɗi. Idan wayan ABS ya tsinke, mota ba ta yi selecting na giya ba, inda wadda take da full Na ABS ne, in dai ba old model mota ba ne. In dai new model ne, ba ta yi select na giya ba. A wasu motocin speedometer ba zai yi aiki ba, steering ba zai yi aiki ba, wasu central lock ma ba zai rufe ba, abubuwa da yawa dai. Irin motocin da suke da automatic boot, boot din ba zai buɗe ba. Abubuwa da yawa ba za su yi aiki ba idan ABS ɗin nan baya aiki. Za ga wutan steering ya nuna, wutan menene menene. Idan wanda take da automatic handbrake ne, irin wanda yake kamawa, shi ma ba zai yi aiki ba. Duk sanadiyan samun matsala na waya ɗaya a jikin ABS. So shi kan kanshi kuma ABS yana mutuwa. Yadda ake gane ya mutu kuwa shine wa'annan ramukan nashi da suke supplying mai daga nan. Duk wannan yana samun access daga master brake, yake kawo hydraulic zuwa nan, daga nan kuma zai supplying zuwa kowane kafa. Nan kafa ɗaya ne, nan ma kafa ɗaya ne, nan ma kafa ɗaya ne, nan ma kafa ɗaya ne. Nan ɓangaren dama ne, nan ɓangaren hagu ne. So idan ɓangaren nan ya toshe, so za ga wannan ɓangaren ba zai kama birki ba, nan ɓangaren zai iya kama birki. Za ga kamar misali yanzu wannan a toshe yake, idan za ka sa baki a hura iska nan, ba zai fita ba. Haka shi ma wannan side ɗin baya fita. Amma yawan wanda yake lafiya launi, kana sa baki ka hura nan, iska zai ringa fitowa a kowane ɓangare a nan gurin. Wannan shine hanya na farko da ake gane ABS na aiki. Sannan kuma wannan mashin na ciki shi ma yana samun matsala wani lokaci, yana yin hook ko ya makale ko wani waya daga ciki ya samu matsala. Kamar yadda na faɗa muku, idan ya samu matsala, akwai abubuwa da yawa da wanda ba za su yi aiki a cikin mota ba. So yana da kyau idan kana da mota, in dai motar ka new model car ne, irin daga irin 2006 7 up to date, idan kaga wutan ABS ya nuna maka a dashboard, yana da kyau je ka kai ma electrician wanda suke aiki akan ABS, ko kuma a sa maka motar a system a duba menene matsalan, a ina ne waya ya samu matsala da ya sa wutan ABS ya nuna, ka magance matsalan, komi na motar kai dawo aiki normal. Idan ba haka ba, abubuwa da yawa ba za su yi aiki ba. Idan ka taka birki, birkin ka ba zai kama yadda ya kamata ba, steering motar ka ba zai yi aiki da kyau ba, gear selection motar nan ba zai aiki da kyau ba, da dai wasu abubuwa da yawa da dama. Ya danganta daga wani irin mota ne da kuma abubuwan da aka haɗa ABS ɗin motar
Na me dey call you, sorry.